Jiya mun kwana daidai aya na 11, inda Allah subhanahu wata'ala ke mana bayani game da inkarin kafiran Makka na cewa in an mutu ba a tashi. Kuma wannan mun yi bayani jiya, yana ɗaya daga cikin gimshikin imani, ka yi imani cewa in an mutu za a tashi. To jiya nan muka soma darasi ko nan muka abin nan, ga Alaramma kuma ya zo, ina jin traffic ke ne da mu malam. To Allah ka raba mu da traffic. Malam, za ka tashi karatun da muka yi jiya, za mu koma kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Sauran bayanai sai mu yi. To jama'a, mu samu natsuwa. Bismillah, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah na cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kullil mushrikina, manzon Allah ka gaya wa mushrikai waɗanda suke inkari in an mutu ba za a tashi ba, to ka gaya musu cewa ai innal malakul maut, kaga shi mala'ikan mutuwa wanda Allah ya wakilta mai an san ranmu, in lokaci ya kai za mu tafi. Kuma ka ba su labarin cewa idan lokaci ya kai, mala'ikan mutuwa shi zai anshi ranmu fil waqtil muhaddad, lokacin da Allah ya riga ya aje ma bawa. Kowanne ɗaya daga cikin nan akwai adadin shekaru da Allah ya aje maka. Akwai wanda zai shekara 50, akwai mai shekara 100. Alwaqtul muhaddad, idan wannan lokacin ya riga ya kai, li intiha'il ajali, saboda karewar lokacinka. In lokaci ya kai, to dole mutum zaka koma ga Allah subhanahu wata'ala. To she mu gane kuma bayan karewar rai kuma nihayatin duniya, kuma duniyar da kanta za ta kare. Ba'adal maut, bayan mutuwa, sana'udu ahyanan, bayan mutuwa kuma za mu dawo a raye, kama kuntum qabla alwafa, kamar yadda muka kasance gabanin mu mutu. Ai gashi yanzu muna cikin rayuwa. To bayan mutuwa kuma Allah ya ce za mu tashi mu zamo a raye kamar yadda muke gabanin mutuwa. Wa zalika yawmul ma'ad, wannan shine rana na makoma. Wa ba'da al-qiyam min al-qubur, bayan mun fito daga cikin kabarinmu. Lil hisabi, saboda Allah zai mana hisabi, wa jaza, da sakayya. Fa yujadil muhsin bi ihsanihi, duk wanda ya aikata aiki na alkhairi, Allah zai maka kyakkyawan sakayya da aikin alkhairin da ka aikata. Wal musi'u bi sa'atihi, haka wanda ya munana, shi kuma dai iska mummunan sakayya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haza, wannan yana tabbatar mana al-isbatin lil ba's, cewa in an mutu an tashi tabbas ne, kai imani da haka. Kuma bayan in an tashi kuma akwai sakayya. Ba wai haka kurin da a zo a tsaya gaban Allah ba bincike ba, akwai sakayya, akwai hisabi. Ba wani mutum ɗaya da ke zo a nan sai Allah ya yi mana hisabin ayyukan da muka aikata. Idan ka aikata alkhairi, za ka tarar da alkhairi a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Haka nan ne idan mutum ka munana, za ka ga mummunan sakayya a gaban Allah a tashin alkiyama. Kina abin da ake karantar da mu, mu gane mala'ikan mutuwa dai shi zai anshi ranmu. Sa'an nan sha Allah ce summa ila rabbikum turja'una, sa'an nan daga wurin Ubangijinku nan za a mai da mu, ma'ana mu nan za a koma da mu. Wata rana za mu zamo tarihi, za a koma da mu a wurin Allah. Yadda muka zo haka nan kuma za mu koma. Shi wannan babu shakka tabbas ya kamata mutum in ka zauna ka rinka tunanin wannan akwai hisabi. Shin jama'a kuna gani idan Allah ya ce zai mana hisabi, kana gani akwai wanda zai wuce a gaban Allah kuwa? Allah ce mana zai mana munakasha, ya tsare kai ce zo ka tsaya a yi maka bincike to ranar da ka balaga har zuwa ranar mutuwa, akwai wanda zai wuce? To sai yasa kake gani shi Allah sarki ne mai rahama mai rangwame. Idan mutum kai bi dokokin Allah ba tare da kayi shirka ba, to.
To sauran lamarin Allah ganin damarsa yana iya gafarta maka. To sai sa ake son kowane mutum a same ka kana kwatantawa. Muna kwatanta lamarin Allah subhanahu wataala, saboda in za a yi mana hisabi wallahi ba za mu iya ba. Sai sa Sayyidina Umar kullum sai na ce mana: hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabin gabanin a zo a yi muku hisabi. Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum. Sa'annan kowannen mu ya rinka auna kayansa kafin a zo a auna mai kaya. Da Allah ku bar dattijo na ku gudu. Kowanne a yi maka hisabi, ka yi makanka hisabin kafin a zo a yi maka hisabi. Sa'annan wazinu a'malakum, kowane lokaci a samu mutum kana auna kayanka kafin a zo a auna maka. Kuna fahimta ko? Ya za a yi ka auna kayanka? Ya za ka yi makanka muhasaba? Idan garin Allah ya waye da daddare, ka gama abin da kake, ka zo za ka kwanta, bayan ka gama nafilfilu, to sai ka zauna sai ka kiyasta tun da safe har zuwa yanzu da zan kwanta, aikin alhairi nawa na yi? Ka kana makanka muhasaba. Mutane nawa na taimaka ma, mutane nawa na taimaka ma, mutane nawa na ba su abinci, mutane nawa na gaida su. To kaga lokacin kana wa kanka muhasaba. To zan sai ka dawo kuma sai ka yi bincike, mutane nawa na zaga a yau. To sai ka auna ka ga inda ke da nauyi. Idan aikin alheri ne ke da nauyi, sai ka ci gaba da yin aikin alheri. Amma idan miyagun ayyukan ne kaga sun fi yawa, to kenan sai ka tuba, kana wa kanka muhasaba kenan. Sai sa idan muka duba a cikin Alkur'ani, Suratul Anfal, daidai aya 2, akwai ayan da magabata da shi suke auna imaninsu. Domin idan kana karanta wannan aya, to da shi za ka rinka auna imaninka, yadda imaninka akwai imanin ko babu imani. In ka dubi Suratul Anfal aya 2, sai Allah ce: innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim. Shi wannan aya ma'auni ne na auna imani. Shi wannan aya ma'auni ne na auna ayyuka na alkhairi da mutum da ka rinka aikatawa. Kaga da Allah dai soma magana sai ya ce innamal mu'minuna, ya ce jama'a ku sani mu'minai na gaskiya. Allah ka samu na cikin masu imani.
Amin.
Don akwai bambanci imani da musulunci. To amma da Allah zai magana sai ya ce innamal mu'minuna, Allah ya ce ku sani kun ga mu'minai na gaskiya, su wane ne wa'annan? Sai ya ce alladhina idza zukira Allah, wa'annan da in an ka ambata musu sunan Allah, wajilat qulubuhum, sai gaban su ya faɗi. Wannan alama ne na imani. Duk abin da mutum zaka yi, in aka ce wani don Allah, da kaji sunan Allah, wanga shine lafzul jalala, da kaji wannan suna don Allah, to ya kamata mutum ka bari duk abin da kake yi. Har an ka ce wani don Allah, an haɗa ka da Allah, to kaka kawo wani tawili. To wannan alama ne na masu imani. Innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, sai gaban su ya faɗi. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Idan an ka zo ana karanta musu ayoyin Alkur'ani, zadatuhum imana, karanta Alkur'anin tana dada musu imani. Kuna fahimtar karatu ku? Zadatuhum imani, karanta musu Alkur'ani ko sauraron Alkur'ani tana dada musu imani. Kenan imani tana karuwa kuma tana raguwa. Al-iman tazidu wa tanqus, imani na karuwa, nafsul waqt imani kuma tana raguwa. Tana karuwa da aikin alhairi, tana raguwa da sabon Allah. To ya ake imani ke karuwa? Duk inda mutum kake gani ga inda ake halka na Alkur'ani ko inda ake zuwa ɗaukan ilimi, to zuwanka wannan wurin tana ƙara maka imani ne. Lokacin sallah a same ka kana gaba, duk wani aikin alhairi a same ka kana yi, wannan imanin tana ƙaruwa saboda kana aikata aiki na alhairi. Misali kamar watan Ramadan, wata ne na alkhairi, wata ne na kyauta. Ka so ko da ruwa ne ko da lemo ko ɗan ayaba, wanda ka ga alaman bai da shi ka ce wane gashi, wannan tana ƙara maka imani. To bayan Allah da wannan aya suka ɗauka suke auna imaninsu. To wannan kai ma ya zamo maka ma'auni wanda kullum sai ka ɗauka ka auna imani ka kai kiyasi ka gani shin kana cikin wa'annan mutane. Idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu Zadatuhum imana. Idan aka zo ana karanta musu Alkur'ani, wa'azi yana ƙara musu imani ne. Ka san zuciya yana nan ne, misali mu ce kamar ƙarfe, in yayi tsatsa dole sai an nemi abin da za a goge yayi walƙiya. To shi zuciya, abin da ake goge zuciya yayi walƙiya shine da sauraron Alkur'ani. Ina fata muna fahimta. A lokacin da kake sauraron Alkur'ani ko kake jin wa'azi, to zuciyar na ƙara samun nutsuwa ne. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Sai Allah ya ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Da Allah subhanahu wataala ce kaga wayanda suka yi imani, suka yi da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to zuciyarsu na ƙara samun nutsuwa ne. Amma sha an ka ce ala bi zikrillah, shin jama'a ba ku sani ba da ambaton Allah da kiran sunan Allah tatma'innul qulub, zuciya ke samun natsuwa? Kaga mutum ya samu natsuwa a lokacin da yake sauraron Alkur'ani ko yake wurin zikiri inda ake ambaton Allah. Sai sa kaga bayan Allah imani kamar sauraron Alkur'ani zadatuhum imana. Siffan su na gaba, wa ala rabbihim.